Ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Ina ne nan?
Nan gidana ne, kuma duka waɗannan da ke gani iyalaina ne. Ƙananan yaran 'ya'yana ne, manyan matan kuma matana ne. Na fata kin gane.
Ban gane me kake nufi ba. Baiwa Allah, wa Allah. Wai da Allah da gaske ne abin da ya faɗa? Ya ce ku dukan ku baki ɗayan ku matansa ne, kuma wayannan yaran duka 'ya'yansa ne?
Babu wadda za ta baki amsa har sai na ba da izini. Wannan ita ce Hindu, 'yar sarkin Kahutu. Ita ce sabuwar matar da na auro. Wannan ita ce Ladiyo, shugaban matan gidan nan idan bana nan. Za ku iya gaishe ta.
Gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya zama a gidan nan ba. Ai ban san haka kake ba. Ka wani irin mutum ne da za ka auri mata haka da 'ya'ya haka da yawa?
Ni isasshe ne, shi yasa nake yin abin da na ga dama. Abin da nake so ki sani shine idan aka shigo gidan nan ba a fita, idan kuma aka fita ba a dawowa. Ya zama dole ki bi umarnina, ko kina so ko ba kya so. Aure kuma ba a kanki na fara ba, kuma ba a kanki zan gama ba.
Ba zai yiwu ba sai na bar gidan nan. Sai na tafi. Ban san haka kake ba. Ba zan zauna a gidan nan ba, na gaya maka.
Ga hanya nan ko ta ko ina za ki iya gwadawa.
Ba zan iya ba. Tunda ba zan iya zama a gidan nan ba. So mu tafi, so mu tafi. Mu kula.
Baiwa Allah, sunana Adama. Gwara ki haƙura kar ki fita. Dan in zaki shekara kina yawo a dajin nan sai ki wahala da kanki a banza. Amma ba za ki taɓa samun hanyar fita ba.
Me dalilin ki na faɗan haka?
To yanzu ke kina tunanin idan da ya san zaki iya fita zai ce miki ki tafi ne? Ko kuma a'a kina tunanin mu ma da hanya za mu zaki gan mu a nan ne? Ai ba za ki taɓa ganin mu a nan ba. Ni ma haka yi min lokacin da aka kawo ni. Ni ce in tafi kwana na uku ina yawo a daji. A rana na uku ya zo kawai sai ganin shi ne a gabana. A kallunci kalilan na ga mun dawo gidan nan. Don haka idan zaki da shawara ta kar ki fita. Gwara kawai ki haƙura, amma in baki yadda ba je ki.
Kuka nan da kike yi ba zai taimaka miki ba. Abu ɗaya ne zai taimaka miki shine ki manta ki yar gidan sarki ce. Ki rungumi ƙaddarar da ta faɗo miki. Ki ta addu'a har al'amarin ki su canja.
Amma ke yanzu abin da kike gaya mana, in ya ji ki ba zai maki faɗa ba? Ina maki magana kin yi banza da ni.
Ba za ta taɓa yi miki magana ba, Lantana. Bai ba ta daman ta yi miki magana ba. Me yasa kika gaya min haka?
Saboda ni ma 'yan masarauta ce kamar ki. Babana shine wazirin Zaria.
To me ya kawo ki nan? Me kika zo yi a nan?
Wata rana mun fito bayan gari ni da bayi. Yau bana jin daɗin jikina.
Me ke damun ki, ranka daɗe?
To, ni ma dai na kasa ganewa. Ko dan auren nan ya matso ne shi yasa?
Baiwar Allah, na aure ki.
Ina ne nan? Ina ka kawo ni?
Nan gidana ne. Waɗannan matana ne. Waɗannan kuma yarana ne. Wannan sabuwar mata na kawo muku. Za ku iya mu'amala da ita.
A'a. Kai!
Shine abin da ya faru. Na rabu da iyayena. Na rabu da masoyina. Shekaru 7 kenan. Yanzu na san suna nan sun gaji da nema na. Har sun haƙura da nema na sani.
Kai! Haba! Haba! Kai!
Yalla bai. Ya nan kai kaɗai? Ina su Ali?
Na tura su Kahutu da wasiƙa.
Wasiƙa kuma? Ranka ya daɗe, wa za su kai wa?
Gimbiya Hindu. Na tura su domin su sanar mata irin sukunin da nake rasawa a kanta. Kuma da shawartarta da ta amince mai aure.
Ranka ya daɗe, na fahimci yadda ka zurfafa a son yarinyar nan tun barowar mu Kahutu. Amma baka tunanin aika mata da takarda zai sa ta ga kamar ita wata ce?
Ɗan tara, ita wata ce, tunda ta riga ta mallake zuciyata.
Kai dai kawai ka taya ni addu'a Allah ya sa wani bai riga ni ba.
Amin. Amma ranka daɗe, da ka yi shawara da ni, da ba yi hakan ba.
Dan tara, ina so ka fahimci wani abu. Kowa yana so na mance da Adama in samu wata macen aura. To tunda kuwa haka ake so, sai a banni in bi ta hanyar da ya dace.
Allah kyauta.
Amin.
A wannan ranar an kashe mutane sama da 1000. Wasu daga cikinsu an ɗaure su a jikin bishiya, aka yanka su, aka farka cikinsu, aka cire kayayyakin da ke cikin cikinsu. Matan kuma aka yi musu fyaɗe, ƙananan yaran kuma aka tattara su, aka hurga su a cikin rijiya, aka cinna musu wuta. Kuna ji ko?
Wannan ba irin labarin da zaka dinga ba wa yara ba ne.
Yaushe kika zama 'yar gidan nan har da zaki san abin da ya kamata da wanda bai kamata ba? Yana ɗaya daga cikin sharaɗin gidan nan, sai na ba da izini ake magana. Kada ki kuma magana idan ina magana. ‘Ya'yana, wannan shine irin labaran da nake ba su kullum, saboda ba na so su taso cikin tausayi. Duk mutumin da yake da tausayi baya taɓa samun biyan buƙata. Kowa ya je ya kwanta.
Baiwa Allah, taso mu tafi ɗaki nan ku je ku ki kwana a can. Kafin gobe sai na taya ki haɗa naki.
Yanzu shi da ya tafi, yaushe zai dawo?
Babu wanda ya san inda yake zuwa, amma dai ba za ki ƙara ganin shi ba sai gobe da safe.
To shi baya tsoron wani abin cutarwa ya same ku?
Tashi mu tafi.
Za su miki magana ba. Mu je tare. Kika ce idan ya fita baya dawowa, Adama. To ya ake yake kusantar matansa har suke aihuwa?
Ai shi baya kusantar matarsa, sai dai kawai in kin kwanta bacci ki yi mafarki kawai sai ki waye gari ki ganki da ciki.
A to kin ga ko ba zan yi bacci ba kenan. Ballantana ma na aihu da shi.
Ba za ki iya dawaman yin haka har abada ba, don haka hakan ba zai zama miki mafita ba.
Adama, wai a cikin ku babu wacce ta taɓa gwada guduwa ne?
Akwai wacce ta gudu, ya dawo aka ce mishi ta gudu, ya bi ta. Kawai sai gani muka ya dawo da ɗanta. To ina tabbatar miki ma a tunaninmu ya kashe ta.
Ca! Yanzu ku duka kun yadda kun amince a haka za ku zauna a gidan nan? Babu wanda ta taɓa yunƙurin kashe shi?
Babu yadda za a kashe shi.
Ko ta hanyar guba ma?
To ai shi baya cin abincin kowace mace, sai dai kawai ranar girkin ki ya tambaye ki me kike so. Duk abin da kika ce mishi kina so shi zai kawo miki. Da yake wawa musanta ina yake samuwa ba, dan babu wanda ya san sirrinsa. Ko da kuwa mace zai kawo, sai dai kawai ya ce muku ga mata ya karu, ku kula da ita. Yana ba da labari kullum da daddare kamar yadda kika ji, kuma kullum labari ɗaya yake bayarwa amma baya maimaitawa.
Yanzu da bai ba ku dama kuma Lantana magana ba, idan kuka mata magana me zai faru da ku?
Duk wanda ya tashi da cuta mai tsanani.
Lantana.
Ranki shi daɗe.
Yanzu me abin yi?
Ai ina ga abin yi akai shine ɗaya ne, ki kwantar da kanki, ki samu amincewansa. Daga nan kawai a samu wani abu a bashi, a zuba mishi guba a ciki, ya ci ya mutu.
Wai haka zai yiwu, Adama?
Gaskiya abu ne mai kamar wuya.
Adama.
Kika ce ba za ki yi bacci ba. Ya na ga tun a ranar farko kin fara saduda.
Sani ne ko na yi baccin ma ba zai zo inda nake ba.
Me yasa?
Saboda na ji ki kina mafarki.
To shikenan dai. Tashi mu fita da lokacin zuwan sa yayi.
To.
A tashe ta ko?
Wallahi in kika tashe ta ba an hana ki kar ku mata magana ba. To kwanta. Ni zan tashe ta. Antana. Antana. Tashi mu je. Na takalmi.
A'a, banda ita, ke kaɗai za ki tawo.
Layi me na ga an yi?
Shugabar mata ce Ladi za ta zaɓi mai girkin yau.
Ban iya abinci ba. Ko a gidanmu ba na yi.
Na ji an ce ke 'yar sarki ce. To ki sani wannan kafin ki zo nan ne. Kin ce baki iya girki ba. To ki tabbatar kin koya kafin ki shiga ki dora. Idan kuma kika dafa girkin da bai ciwu a gidan nan ba, ba za ki jure hukuncin.
Na riga na faɗa miki gaskiya. Ban iya girki ba. Idan kuma kin yarda na dafa haka, idan ya zo bai ciwu ba, ke wani irin hukunci za a miki?
Batta ta rama!
Ya haƙuri Ladi.
Ki batta ta rama na ce! Ki batta
ta marinta. Idan ta rama me zai faru? Ko kuma an gaya miki domin ki aka auro ta aka da cikin gidan nan?
Barka da kwana.
Ke ba za ki durƙusa ba ne?
In dai har dan durƙusa, sai ka ɗau mataki akan marin da shugabar matanka ta yi min. Idan kuma ba haka ba, za mu ta faɗa da ni da ita a cikin gidan nan, ko ta kashe ni ko na kashe ta.
Ku tashi. Koma gida.
Haka ne. Allah na wayo.
Dole ki yi wa Ladiyo biyayya kamar yadda kike yi wa mahaifiyarki sarauniya a gida.
Kana nufin ka ce za ka fifita wata akan ta ne duk da ka san matsayinta? Kowanne daji da ka gan shi a ƙarƙashin masarautar Kahutu take, da haka kaga tana da iko a ko'ina. Ladiyo ba kowa bace iyaka bai wata.
Na ga alamar kina so a riƙa damawa da ki, duk da baki mun ba, ke ma na aure ki daga yau.
Ya sunanki?
Sunana DJ.
DJ, ke yar ina ce?
Nan Kahutu.
Ka hutu? Kin san ni?
Ban san ki ba sai da naji ana faɗa. Kin san mu muna cikin gari cikin talakawa. Ke kuma kina cikin fada. Ya za a yi in san ki?
Gaskiya ne. Ai na yi ci karo da keke kuma.
Wato.
A'a. To.
Sannan ma.
Ka.
Ka ga inda take?
Me haka ne? Shiru mana. A'a. Kin san yadda za a yi? Ki je bayan gari, ki tsinko mana ganyen magarya. Idan kin tsinko, ki biya ta gidana, ki ce a baki jakan nan tawa.
Eh.
A baki ita.
To.
Ki zo za mu haɗa wasu 'yan abubuwa. In aka yi sa'a, to za a dace.
To. Ma, ma.
Ta yi ki je.
To.
Mana je ki.
To. Ma.
Je ki.
To.
Baiwar Allah, me kike nema ne a nan?
Ganyen magarya.
Ganyen magarya ai ba a nan yake ba.
Baba ta ce ba ta da lafiya.
To bari a nema miki ko? Rike min wannan.
Wayo, na shiga akwai na ne na.
Nan gidana ne.
Wayo Allah.
Waɗannan matana ne. Waɗannan kuma 'ya'yana ne. Ke ma daga yau? Na aure.
Ji abin da ya faru da ni.
Ki daina kuka. Yanzu shekaran ki nawa ana?
Shekara ta 2.
Shekara 2?
San mahaifiyata ta rasu yanzu. A lokacin da tafi buƙata ta.
Ki daina kuka Dije. Ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Ƙaddara ne kaɗai yake zuwa da haka. Ki tattara hankalinki da tunaninki. Ki mayar mana wajen neman mafitan ya za a yi mu bar gidan nan.
Ba za mu taɓa barin nan gidan ba Hindu. Inda za mu ƙara rayuwar mu.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dije, ba za mu taɓa tabbata a cikin gidan nan ba. So mu tafi kar a ce gulma muke to.
An zauna. Sannu.
Yawa sannu.
Gashi. Suna Lantana.
Sunana Hannu.
Ya suna yaron naki?
Sunansa Dakkar Yari.
Me kika ce?
Zai baki wahala ko? Ni ma da ƙyar na iya sunan shi.
Wannan wani irin suna ne?
Wa ya sani ne? Ni ma lokacin da na haihu, Ladiya ta fito ta ce mana sunansa Dakkar Yari.
Amma ke yar wani gari ce ke?
‘Yar Azare ce.
Azare. To me ya kawo ki nan wajen? Ya aka yi kika zo?
Na godin da ya kawo ni war haka ga ranar aurenki. Ki zauna lafiya da mijinki. Kuma abin da ya ce miki, ki bi haka. Ya ce miki fari ki ce fari, ya ce baƙi ki ce baƙi. Zama lafiya ya fi komai. Kar ki ce ganinki ya fi nashi. Abin da ya ce miki ki yi ga hakan nan. Kina jin magana ta? Kuma kar ki ce kin je gidansa kina wani irin da bai kamata ba. Saboda ni ma haka hankuri na da babanki har na kaiwar haka. Allah ya bani ke da babanki. Saboda haka hankurin nan shi zaki je ki da mijinki. Ba ni son ki bi kawaye. Wurin da ya ce ki zauna, ki zauna a wurin.
Na gode mama.
Allah ya sa miki albarka. Ya ba ku zama lafiya.
Amin. Daga nan ganina ne a nan gidan. Sannan ya ce min nan gidansa ne kuma ya aure ni.
Ki haƙuri ki daina kuka. Kin daɗe a nan ne?
Eh, shekara ta 3 a nan.
Ba za ki ƙara wata ɗaya a cikin gidan nan ba. Lokacin ki yayi da za ki bar gidan nan an mai da ke gidanku.
Na daɗe da cire gida a raina domin na san su ma sun manta da ni.
Su manta da ke ba. Duk ran da suka ganki za su tarbe ki kamar sarauniya. Zan mai da ke gidanku.
Kada ki taɓa sa mata rai da abin da ba za ta samu ba. Saboda nan gidan da ke gani kamar lahira ce. Duk wanda ya zo baya komawa. Idan kuma na sake ganin ku a tare, za ku mutu a tare.
Za ka fara barin duniya kafin mu bar shi.
Ki tashi ki tafi. Ki tashi ki tafi, kar ki ja min mutuwa. Ki tashi ki tafi.
Hanni.
Ki tashi ki tafi. Ki tashi.
Hanni. Mutuwar ki ba yanzu ba. Mutuwar ki ba ta kusa.
Wata 6 tsohuwa tana jinyarsa a cikin ɗakinta. Duk lokacin da ya buƙaci abinci za ta fita ta dafa masa. Zai ci ya ƙara kwanciya, ta kuma ba shi magani. Bayan ya samu sauƙi, rana guda sai ya tattara kayansa. Ya ce wa tsohuwa zai tafi. Amma kafin ya tafi, yana so ya saka mata da abin da ta yi masa. Sai tsohuwar ta ce ba ta buƙatan komai daga gare shi, duk abin da ta yi masa ta yi masa don Allah ne. Shi kuma ya ce mata a'a, lallai sai ya saka mata da abin da ta yi masa. Kafin tsohuwa ta ankara, sai ya ciro wuƙa, sai ya daɓa mata a ƙirjinta. Ya farka ƙirjinta, ya ciro zuciyarta, ya ɗora shi a kan hannunta, ya cire wuƙansa ya share jinin a jikinta. Ya ce mata wannan shine sakamakon kyautatawa ɓarawo da kika yi. Nan shine ƙarshen labarin, kowa ya tashi ya tafi.
Abubuwa suna tafiya daidai kamar yadda ya kamata. Lantana ta samo mana bishiyan danya. Idan muka tsinko danya, muka haɗa da garin magungunan da muka tanada, za mu nemi ayaba ko mangwaro mu tsitsira a ciki, mu sassaka a ciki. Daga zaran ya yi amfani da shi, shikenan mun kashe shi.
To, haka ne. To, amma yanzu idan ya mutu, ta yaya za mu fita daga wannan jejin? Kun san fa dare ya asirce jejin.
Adama kenan. To ai idan muka kashe shi mun kashe shi har da tsafinsa, kin ga ko ai za mu iya fita.
To, amma kun tattauna da Dije?
Mun gaya mata komai.
To.
In na shiga daji za a san me za a yi a kai.
Ba kya saɓo.
Sannu. Kin ga yau zan ƙara cin wani abu daga hannunki kenan.
Don ba za ka ci ba ka kama na, ai ba a dole.
DJ. Zo nan. Karɓi ki ci. Ki ƙara.
Na ci ya ishe ni. Kun je gida lafiya. Suna mahaifiyata Ramatu. A bayan gidan sarkin makafi. Ku gaya mata ban guje ta ba.
Kin faɗi saƙonki a wurin da ya dace, domin mahaifiyarki ta daɗe da mutuwa. Ke ma yanzu za ki bi ta. Adama, kin san komai amma kika biye musu. Don haka gobe ke za ki mutu. Ke kuma Lantana jibi. Hindu, ba zan kashe ki ba sai kin gama ganin mutuwan 'yan uwanki gabaki ɗaya.